Ta samarwa kanta daraja sun fuskanci sun haifar da ƙalubale ga 'yan Najeriya, amma manyan jigajigan jam'iyyar APC da suka halarci taron sun bayyana cewa shugaban ya yi ƙoƙari kuma ya cancanci wa'adin mulki na biyu wanda zai zama na ƙarshe a wa'adin mulkinsa.
Mai magana da yawun tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Paul Ibe ya ce shugaban nasa tare da wasu jigajigan siyasa kamar Peter Obi da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai na tattaunawa kan kafa haɗakar zaɓen 2027. Ya bayyana haka ne a jiya yayin wata tattaunawa da tashirin Politics Today na Channels Television kenan, tabbatar da raɗi da ɗan kafa haɗakar da za ta kalubalanci jam'iyyar APC mai mulki. Tattaunawar kan kafa haɗakar ta ƙaru cikin ƙasa duba da rikicin da ya dabaibaye manyan jam'iyyun adawa, musamman ma PDP da kuma sauran jam'iyyu.
To yayin da tattaunawar ke ci gaba da gudana, ita kuwa ƙungiyar nan mai rajin samar da ci gaban dimokuraɗiyya a Arewa ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ta musanta rahotanni da kafafen yaɗa labarai suke yaɗawa cewar ta shiga haɗaka da ke adawa da shugaban ƙasa Tinubu. Da yake zantawa ta wayar tarho da wakilinmu Muhammad Gali Indabawa a daren da ya gabata, Shekarau ya bayyana cewar ƙungiyar na goyon bayan dukkanin wani yunkuri da zai rage raɗaɗin halin kunci da 'yan Najeriya suke ciki, amma kuma bata ɗauki wani alkawari ba na bin haɗaka na bin wata haɗaka. Ya bayyana cewa ƙungiyar na kunshe da fitattun 'yan siyasa daga arewacin Najeriya da suka fito daga jam'iyyu daban-daban, ciki har da jam'iyyar APC mai mulki. Ya kuma ƙara da cewa ko da yake da ƙungiyar ba za ta shiga cikin wata haɗaka ba, amma mambobin tana da 'yancin shiga cikin kowace jam'iyya ta haɗaka da za ta goya baya ga wato matsayin da zai kasance na kishin ƙasa.
Ba ruwanta da wannan haɗaka, amma membobinmu da ke cikin wannan ƙungiya ko ma a wace jam'iyya suke suna da damar su je su shiga. Wannan shine bambanci. A dunkule a ƙungiya yadda nake shugabanta, babu zancen ta shiga wata jam'iyya, babu zancen ta je ta haɗaka da wani. Dama mu rajinmu shine kowa ya ma ya zo samu shugabancin ƙasar nan, to kamar in zaɓen ya zo, ɗaya daga cikin hadafin mu shine mu ta buga gangar cewa ga abin da arewa suke ciki.
Malam Ibrahim Shekarau kenan, tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran ƙungiyar neman tabbatar da ci gaban demokuraɗiyya a Arewa. A nan kuma majalisar zartaswa ta jihar Kano ta amince da fitar da kuɗi naira biliyan 20 domin aiwatar da manyan ayyuka na gina ababen more rayuwa da kuma walwalar jama'a. Wannan na ƙunshi cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida Komar Ibrahim Abdullahi Waiya ya sanya wa hannu a daren da ya gabata bayan wani taron gaggawa na majalisar zartaswa karo na biyu da aka gudanar. Majalisar zartaswa ta gwamnatin Kano ta amince da sokewa da kuma sake bayar da kwangilar kammala aikin wasu tituna masu tsawon kilomita 5-5 wanda za su kasance masu hannu biyu a ƙananan hukumomin Bebeji da Tudun Wada da Garin Malam da Madobi da kuma Tsanyawa. Haka kuma gwamnatin ta jihar Kano ƙarƙashin majalisar zartaswa ta sake amincewa da inganta wato ta sake amincewa da gina masallaci a Tigagadan da ke karamar hukumar Gezawa, inda masu ibada suka ƙone bayan da wani matashi ya banka musu wuta a shekarar da ta gabata.
A fannin rahotannin dokoki kuma, shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello za su kasance shaidu a shari'ar bata suna da ake wa sanata Natasha Akpoti Uduaghan. Gwamnatin tarayya ce ke shigar da karar a kotun babban birnin tarayya da ke Abuja kan sanatar da aka dakatar da ke wakiltar Kogi ta tsakiya. Ana zargin ta da furta kalaman batanci akan Akpabio da Bello a wani shirin talabijin kai tsaye. A karar da aka shigar a ranar 16 ga watan Mayu, ita ce kaɗai ake tuhuma.
Ta ɓangaren tsaro ko, waɗansu gungun 'yan bindiga sun sace wani tsohon soja da ya kasance Major Joe Ajayi mai shekara 76 a duniya daga gidansa da ke Odo Ape a ƙaramar hukumar Kabba Bunu da ke jihar Kogi. Ajayi da wanda tsohon shugaban ƙungiyar kan ne a Kabba Bunu, an sace shi ne da misalin ƙarfe 11:30 na daren ranar Laraba. Wani ganau ya bayyana cewa 'yan bindigar sun shiga yanki mai suna harba harbe na tsawon wato sama da awa ɗaya kafin daga bisani suka fice da tsohon sojan zuwa wani guri da ba san ko ina ne ba. Mazauna yankin sun bayyana damuwarsu matuƙa dangane da raunin lafiyar Ajayi, wanda kuma tsawon shekarunsa tare kuma da yiwuwar wato zai iya Shiga hatsari a sakamakon tsufan da ya yi. Sace shin dai na ƙara tayar da hankula a yankin, inda ake buƙatar inganta matakan tsaro.
Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya ce Najeriya yanzu ta fi tsaro fiye da yadda take kafin gwamnatin Tinubu ta hau mulki. Da yake jawabi a taron koli na rana guda na jam'iyyar APC, Ribadu ya ce yayin da wasu ƙasashe ke durƙushewa, Najeriya na tsaye tana fuskantar mummunan aiki da gwiwa.
Da bencina mun samu.
Madalla mai sauraro, bar kamar dawa za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Ina ta ce ta amince da shigar manyan motoci biyar na Majalisar Ɗinkin Duniya ɗauke da kayan agajin jin ƙai da abincin jarirai zuwa zirin Gaza bayan makonni 11 na takunkumi. Shugaban agajin jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ba da wannan mataki idan aka kwatanta yawan buƙatar da Falasɗinawa sama da miliyan 2 ke fama da ita a wannan yankin da yaƙi yake yaƙi daidaita. A Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ce ya amince da shigar da agajin ne na ɗan lokaci sakamakon matsin lamba daga 'yan majalisar dattawan Amurka.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, gwamnatin tarayya ta mayarwa da jihar Nasarawa kuɗi da ya kai naira biliyan 9 da miliyan 75 domin ƙoƙarin karɓa iko da filin jirgin sama na birnin Lafiya da ke jihar ta Nasarawa, wanda aka mai da sunansa zuwa sunan Usman Dan Fodiyo. Ta Nasarawa Abdullahi Sule ne tabbatar da hakan a jiya Litinin yayin wani taron masu ruwa da tsaki da aka gudana a fadar gwamnatin jihar da ke birnin Lafiya, tare da waɗansu jigajigan 'yan siyasa da kuma masu riƙe da sarautun gargajiya da shugabannin al'umma a sassa daban-daban na jihar ta Nasarawa. Da yake magana da gwamnan jihar ya bayyana cewa dawo da waɗannan kuɗaɗe da gwamnatin tarayya ta yi ya biyo bayan ƙoƙarin da gwamnatinsa ta yi domin tabbatar da ganin an samu nasarar dawo da kuɗin daga gwamnatin tarayyar tun a shekara ta 2022 domin karɓe iko da filin tashi saukar jiragen sama.
Za ku saurari labarin wasanni.
'Yan damben Najeriya sun bayyana fashinsu kan ci gaba da jinkirin dawo da gawar marigayi Oluwasegun Olanrewaju daga Ghana kwana 50 kenan bayan rasuwarsa a yayin damben da aka yi a Bakon da ke ƙasar. Wannan ya biyo bayan miƙa rahoton kwamitin mutum bakwai da aka kafa domin binciko musabbabin mutuwarsa ga ministan wasanni da hutu na Ghana Kofi Adams. Olanrewaju ya faɗi yayin damben da ya yi da ɗan damben Ghana John Mbanogo a ranar 29 ga watan Maris, inda daga bisani aka tabbatar da mutuwarsa a asibitin Korle Bu.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To, a rana irin ta yau ɗin da ke zama 20 ga watan Mayu kuma a shekara ta 1980 kenan da biyar, rahotanni suka tabbatar da cewa a shekara ta 1954 aka kafa makarantar sojoji ta Najeriya da ke Zaria. Kafa makarantar wani muhimmin mataki ne na bunƙasa horar da sojoji ga ƙasashen yammacin Afirka guda huɗu da Birtaniya ta yawa mulkin mallaka, da suka haɗa da ƙasar Gambia da Gold Coast wadda yanzu ake kira da Ghana, sai Najeriya da kuma ƙasar Saliyo. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar gwamnatin jihar Kano ta ƙwace ayyukan titunan kilomita 5-5 daga hannun 'yan kwangila a ƙananan hukumomi takwas saboda gazawarsu. Atiku Abubakar da Peter Obi su musanta yarjejeniyar raba madafin iko. Al'ummar Zamfara suna guduwa cikin dare tare da komawa gida washe gari saboda tsoron hare-hare 'yan bindiga. Daga ƙetare ko Isra'ila ta ba da damar kai agaji a Gaza bayan takunkumi na makonni 11.
Tokar magana mu a wannan rana na bayyana cewar wato mushen giwa ya wuce Allah sarki, mushen kura ya wuce Allah sarki. Karin magana kenan a wannan rana ta Talata. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM, Abdulrahman Balaraba Isa ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki.